إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 3 ga watan ɗaya, watan Almuharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Mun ji dai jiya wancan bawan Allah Daniel, abin da ya same shi tsakaninsa da Sarki Buktu Nasar, da yadda aka ƙare har yadda gawarsa ta ƙare da kuma tantance shekarunsa. Yau ga mu haɗu da Abul Husaini bin Sina rahimahullahu.
Amin.
Alaikum salam.
Shafi na 50, 159.
150 wajen tara na.
Baiti na ƙarshe. Raditu nafsi.
Radiyatun nafsuhu la tashtaki sa'ama. Ransa ta yarda, kama a ce mutma'inna ce, ta yarda duk abin da ya ɗora mata. La tashtaki sa'aman, ba ta kukan ƙosawa. Ƙosawa shine gajiyawa. Wa ma 'ala al-hubbi in akhlasat min sa'amin. Wa ma min sa'amin kenan. Babu wani ƙosawa, nuna gajiyawa, alal hubbi, akan abin da mutum yake so. In khalasat, har ransa ta yi ikhlasi, duk wani abu daɗinsa za ta dinga ji. To, alhamdulillah. Kuma
Wannan Ibn Sina, Bin Sina ɗin.
Ibnu
Wannan Bin Sina.
Bini wa?
Bin Sina wannan da ake Abul Hussein.
Eh, Abul Hussein.
Bin Sina.
Eh.
Amma ba wancan.
A ba shi ne ba. Ina wancan yaushe aka yi shi? Eh, nan. Nan. Eh?
Shafi na 159.
151.
Tara.
Da tara. Na'am.
Inda Abu Rafi yake cewa akhastu ma'aha ma akhastu min al-Qur'an.
Eh, me akhastu?
Ma'aha.
Eh, akhastu ma'aha min al-Qur'an. Ma'ana ya farko dai ya samu Suratul Baqara, kuma ya samu abun da ya samu na Alqur'ani tare da Suratul Baqara daga bakin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tun daga lokacin nan shi bai taɓa samun ciwon baya ba a ƙiyamun laili. Shi kenan.
163.
63 aka yi ne.
Uku lam yasir.
To.
فقلت لأبي العالية.
فقلت لأبي العالية ما كان فيه. Ko? Me a cikin littafi? Ba tambayan dai tukuna. Don kan je ta yin wani abu daban. Shi ne tambaya? Shi kenan? To me matsalar?
سيرتكم.
Yace siratukum wa umurukum. Abinda na gani a cikin littafi a rayuwarku, wato al'umman Annabi. Kasan littattafan da suka gabata sun ba da labarin rayuwar Annabi da rayuwar irin sahabbansa.
Kaga ka duba Qur'ani na cewa walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari. Haka aka samu wasu littattafan. Wa umurakum, da harkokin yadda kuke gudanar da halayenku. Wa lahunu kalamikum, da irin yaran da kuke yarawa. Wa ma huwa ka'inun ba'du. Tunda kaga zaka ba da labarin abu littafi baka ya ba da shi duka. To yau Abul Husaini bunu Sinan. Shi Sinanu ne ba Sina ba. Lallai sinun ɗin nan ya dame ka. Ai gaskiya ne. Amma inda dogon rai wata rana da rabo ko bana nan za ku karanta, za mu karanta nuniya. Don da Allah sa yadda ta fara sauƙi da inda za a biyo da ita kowa ya fahimta gwargwado. Mu ga abin da ke ciki, abin da za mu rage, abin da bawan Allah ya tanadawa al'umma masu tasowa. Innal alima zahid al-imama Abul Husayn ibn Sinan rahimahullah. Lallai malamin nan mai gudun duniya, abun koyi, kinayarsa baban Hassan ɗan Sinan, dakhala ala hakimi Misra, ya shigo kan gwamnan Masar, tunda Masar ba ta samu halifa ba, Ahmad ibn Tulun, zata yaumin. Faqala lahu, yake ce masa, ya shigo zai nasiha wa gwamna, ya bana Tulun, ittaqillah. Dan Tololo, ka ji tsoron Allah, ka yi abin da Allah ya saka, ka bar abin da Allah ya hana ka. Mutumin ga ilimi, ga shekaru, ga tsoron Allah, amma hukuma wani lokaci sai ka tadda wasu hukumomi, Allah ya sauƙaƙe, ba abin da dame shi da shekarunsa, ba ruwan shi da addininsa. Yaushe kana talaka za ka yi masa magana ka kira shi ɗan ɗulu, kuma sannan shi ne za a ce masa ji tsoron Allah? An fi shi sanin Allah ne? Fata ajabal jalisuna, kasan fadawa ba su gaya wa mutum gaskiya, suna nan suna bin abin da kake so, sai ran da matsala ta same ka, ka tsinci kanka ashe ba ka tare da kowa. Fadawa za su duba mai kake so su taimaka shi idan dai za ka ba su. Fadawa suka dinga mamaki haulahu, wannan wanne malami ne? Wastashata Ibn Tulun, ya cika gadaban da fushi. Wa ba da zalika qala li hurasihi, can dai maganan da za ta zo a bakinsa bayan ya gama fusata, ya ce jawwi'u lahu al-asada thalathata ayyam, kun watan masa da zaki kwana 3. Tun da ka gani ana samun kuɗin talakawa, har zaki a dinga kashe masa kuɗi, a yi ta kiwonsa. Talaka na mutuwa a gari don yunwa, dabbobin daji na cin kuɗin. Fajuwi al'asada, aka yunwatar da zaki har tashtar da bihil ju mala kwana 3 dabba bai ci ba. Wa kada an ya akula kullama amamahu min basharin aw hayawanin, yayi kaman ya cinye duk abun da ke gabansa na ɗan adam ko dabba daga cikin dabbobi. Walau kana khashaban aw hajaran, wannan dabba ko da icce ne ko da dutse. Wa adkhalu alima, suka shigar da wannan malami ainihin qabala al-asd fi hujratin, a ɗaki aka kulle shi a gida ko a ɗaki, hujra dai ɗaki ne. Liyakhluwa bihi al-asad al-ja'i'a, saboda zakin nan mai jin yunwa ya kaɗaita da shi, ya masa kaca-kaca. Waja'a harisul asadi bil asadi, bayan kwana 3 mai kula da zakin nan ya zo da zaki.
Wa adkhalahu ala al-alima Abil Hasan, aka shigo da shi wurin malam baban Hasan. Wa aghlaqa al-baba alayhi, ya rufe ƙofa. Li yakhlu al-asada bi farisatihi, don zakin nan ya kaɗaita da naman shi. Wa ba'da yawmin arada al-haritha, bayan wani arada al-haritha ko an yarfa taqariran, daga sa'o sinun ne. Mai gadin nan ya nemi kai doka ya kai hukunci ilal amiri, an gama aiki. Fa qufila babu, alhali fa an rufe ƙofa alal asadi. Wa dhanna annahu sayajidu baqaya alimi, ya ɗauka kila zai tadda ‘yan ƙasusuwan malamin min damin wa idamin. Walakinahu ra'a al'alima sajidan lillahi ta'ala wal asadu waqifan fi hirasati.
Allah akbar.
Haka aka tadda malamin na yana sujada ga Allah, ya yi sallah, ya yi mai zakin nan na sai tamkar yana gadinsa, kada wani abu ya zo ya taɓa shi. Haka Allah kan yi abunsa. Da dama 'yan bidiya suna mamakin irin wa'annan, kuma abubuwa suna aukuwa, suna aukuwa. Lam yamassahu bisu'in, zakin nan bai taɓa shi ba. Kaga wancan in annabi ne mu'jiza ne, wannan kuma al'umman Annabi Muhammadu ne karama ce. Za ka ga ai ulama'u ainihin ulama'u ummati ka anbiya bani Isra'ila. Malaman zamani na masu tsoron Allah suka zama tamkar annabawan banu Isra'ila. Ba sa samun wahayi, amma fa suna samun karama. Wal abidu yaqulu fihi, ainihin fi sujudihi, shi kuma mai bautan ga abin da yake faɗi. Shi wancan kun ga irin a tasbihin da yi, subhana rabbiyal a'la. Nan wani abu kusa ne, tasbihi ba shi ke aiki ba, mai tasbihin ke aiki. Idan tasbihi ya fito daga zuciya wankakkiya, kalma ɗaya, kalma biyu sai ta aikata ajaib. Kai sai ka karanta, ka karanta da yawa baka ga komai ba, zuciyarka ba kyau, ayyukanka ba kyau, rayuwarka babu tsafta. Saboda haka nan me yake da suna, ana cewa shi du'a'i tamkar makami ne. Ba makami ake kallo ba, mai makami ake kallo. Kana iya zuwa da makami ka kawo wa jama'a makami. Don haka nan mai makamin shi ake kallo ba makami ba. Saboda haka nan du'a'i ba du'a'in ake kallo ba, mai du'a'i. Kaga dai wannan tasbihi ne, wancan za mu yi haddacewa kalmomi ne, tasbihi ne, amma abun babban abun mu gyara aiki, mu gyara abincinmu jama'a, mu ci halal, mu cika alƙawalla, mu yi gaskiya a abubuwa. In ko ba haka ba, Allah ba zai sa albarka a rayuwarmu ba. Musibu mu toshe wannan wacce ta taso. Babu wurin da za mu gudu, ba inda za mu je sai dai mu koma ga Allah. Subhana rabbiyal a'la. Wal asadu muta'ati'u ra'sahu li rabbihil a'la. Zakin kansa shi ma ai kasa ge tamkar yana jin me ake faɗi. Shi ma ina alhinin girman Allah.
Allah akbar.
Ina jin abin da tasbihi yake faɗi yana ji. Farafa al-harisu ma shahadahu ila al-amir. Mai gadi ya ɗauki abu ya kai zuwa ga sarki. Kaga wannan Harisu, wancan Harisu sinun ne. Faqala al-amir ituni bi hadha al-alim. Ku zo min da wannan malamin. Faji bihi. Sai san ko fadawa, malam fada za a ji kunya. Domin menene? Ba zai aikata wannan abu sai da makircin malamai. Su za su ce kai kawai idan dole da wanda yake tuntuɓa. Ituni bi hadha al-alim. Faji bihi. Aka zo da shi wa dakhala ala al-amiri marfu'ar ra'si azizan. Ya shiga wajen sarki kansa sama yana azizan billah.
Na'am.
فقال له الأمير كيف حالك؟
Yaya halinka yake? Faqala al-imamu hali bi khairin kama tarani. Lafiya lau nake kamar yadda ke gani na. Faqala al-amiru kaifa kana shu'uruka indama dakhala al-asadu alayka? Ya tunaninka ya zamo, ya kaji a jikinka lokacin da zakin nan ya shigo gare ka? Faqala al-alimu kuntu aqra'u qawluhu ta'ala wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina.
Mm.
Kai haƙuri ga hukuncin Ubangijinka, kana wurin kallon mu, muna kallon ka. Kaga haka ce Annabi Musa, ku je da kai da ɗan'uwanka, muna kallon ku. To saboda haka nan haka duk wanda ya kama Allah da gaske, ya riƙe manzon Allah, abinda manzon Allah ya zo da shi, to kuwa Allah na tare da shi da taimakonsa har zuwa tashin alƙiyama. Sannan kuma ko akwai wani abu babba yin karatu, mutum ya kamata ka san addini kafin ka shiga ka fara dama da hagu, to ka san addini da kyau. Don menene in ba ka lokaci guda wani abu zai same ka ka rikice. Kuma dai samun nutsuwa, kada mu rusa maganar da na yi. Malam, a jin tsoron Allah shine babban mutum ya tsaya ya tsare dokokin Allah. Wasbir li hukmi rabbik fa innaka bi a'yunina. Sai ka duba yaya maganarsa da ta hudaitu. Ana feɗe shi na ce kana zalika fil kitabi mastura. Hai, ana shara masa ya ce haka Allah ya kaddara. Dama an rubuta za a yanke ni da wannan wukar. فقال الأمير فماذا كنت تخاف والأسد معك؟ Lokacin nan zakin da ke tare da kai, mai ka kasance kana tsoro? Faqala al-alimu kuntu akhafu an yamassani al-asadu bi lu'abihi. Ina tsoron kada zakin nan ya shafa ni da yawunsa. Ina jin ba malike ne ba. Inda ba malike ne, yawo ba najasa ba ne ba ko. Mai lu'abuhu tahir kullu hayyin ko fa huwa tahiru zuwa lu'abuhu da sauransu, amma shi na zai ce don yawun dabba shi a wurinsa najasa ne.
Mm.
Kawai abin da ke tunani dabba nan ka ilashe shi, saboda in ya lashe shi ya samu najasa, duk da ina cikin wani halin da najasa ba komai a tare da shi. Fayan jusu thawbi, tufana yayi najasa, fala astati'u salata. Wa ba'da dhalika shakarahu al-amir, sarki ya gode, wa'fa anhu wa qabila nasihatahu, ya kalbi nasiharsa, wa atalaqa sarahahu, aka sake shi ya gida.
Mm.
Wa qala Ibnu Taymiyyah rahimahullah: ana al-faqiru ila rabbil bariyati, ana al-miskinu fi majmu'i halati, ana adh-dhalumu li nafsi wa hiya zalimati, wal khairu in ya'tina min indihi ya'ti, la astati'u li nafsi jalbu manfa'ati, wala 'ani nafsi li daf'ul mudarrati, وليس لي دونه مولى يدبرني، ولا شفيع إذا حاطت خطيئاتي، إلا بإذن من الرحمن خالقنا إلى الشفيع كما قد جاء في الآيات، ولست أملك شيئا دونه أبدا، ولا شريك أنا في بعض ذراتي، ولا ظهير له كي يستعين به كما يكون لأرباب الولايات، والفقر لي وصف ذات لازم أبدا كما الغنى أبدا له ذاتي.
Amin.
وهذه الحال حال الخلق أجمعهم، وكلهم عنده عبد له آتي، فمن بغى مطابا من غير خالقه فهو الجهول الظلوم المشرك الآتي. والحمد لله ملء الكون أجمعه، Ma kana minhu wa ma min ba'dihi qad yati. To, ina cewa Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa.
Amin.
Yace ana al-faqir, ni mabukaci ne zuwa ga Allah, talaka ne ni, miskini mai buƙata, ila rabbil bariyati, zuwa mahalicin halittu. Anal miskin, ni talaka ne, duk inda talaka ya kai na kai, fi majmu'i halati, cikin gaba ɗayan rayuwana. Ana zalumu li nafsi, ni ne macucin ainihin raina, na cutar da ita, wa hiya zalimati, ita ma ta cuce ni, mun cuci juna. Wal khairu in ya'tina min indihi ya'ti, idan kaga alheri ya zo mana daga wurin Allah ne, an ba mu ne kawai, amma na cuce ta, ta cuce ni, amma Ubangiji na ciyar da mu, na shayar da mu. La astati'u li nafsi jalbu manfa'ati, ba zan la astati'u jalbu manfa'atin, ba zan iya rakito alheri ba ga rayuwata. Wala anin nafsi li daf'ul mudarrati, wala daf'ul mudarrati, ban iya tunkuɗe illoli anin nafsi li daga kaina, ban iya kare kaina, ban amfana wa kaina komai. Wala an daf'ul mudarrati, wala an daf'il, wala daf'ul mudarrati anin nafsi li. Walaysa li dunahu maulan yudabbiruni, ba walaysa li maulan, banda wani mai gida, dunahu ba Allah ba, yudabbiruni, wanda yake gudanar da lamarina, yake raya ni, yake kare ni, yake ban lafiya, yake girmama ni, yake ɗaukaka ni, shi ne kaɗai. Wala shafi'a idza hatat khati'ati, banda wani mai ceto na lokacin da kurakurai na suka yawa. Illa bi idnin min ar-rahmani khaliqina khaliquna, sai dai da izini daga mai rahama mahalicinmu. Illa bi idnin ainihin min ar-rahmani khaliquna ila shafi'i, zuwa ga mai mana ceton, kama kada ja'a fil ayat, kama yadda zuwa ayoyi. Sai dai in Allah ne kan yi izinin wani karɓi wani, man zalla zai yashfa'u indahu illa bi idnihi. Ba wani mahaluki da zai karɓi wani auren Allah sai da izinin Allah. Saboda kana in ya ba da izini, wannan mai ceto zai zo cece ni. Haka illa bi idinin minar rahmani ainihin khaliqina ila shafi'i, da zai ba wa mai ceton izini, kama qad jaa fil ayat. Walastu amliku shay'an dunahu abadan, lastu amliku shay'an abadan dunahu, banda ikon komai ba Allah ba, duk komai nawa daga Allah yake. Wala sharika a ana fi ba'd dharrati, wala sharika, ba a wani abokin tarayya ainihin ni dai aurina ainihin fi ba'd dharrati, a cikin wasu mana zarrori. Wala zahira lahu, Allah nan bai da mataimaki a gare shi, kai yasta'ina bihi, balle ya nemi taimako da shi wai don ya taimake shi. Kama ya kono li arbabil wilayati, kama yadda yake sauran masu mulki. Duk mai mulki na da mai taimakonsa, yana bukatan ɗan da zai gaje shi, yana bukatan yaran da za su gaje shi, in ba haka ba tsarinsa zai rushe. Amma Allah la zahira lahu kai yasta'ina bihi kama yakunu li arbabil wilayati. Wal faqru li wasfun, buƙata siffa ne gare ni, sai ainihin buƙata siffa ta ce, talaka ne ni mabukaci. Zatun jiki ne lazimun liƙaƙƙe abadan, kamar gina a abadan lahu zati, kama gina kaman kamar gina kaman wadata, ainihin zatun lahu za abadan zatun lahu, zati ne ga Allah.
Wadata. Allah wadatacce ne, Allahu huwal gani. Wa hadhihi halu halul khalqi ajma'ihim. Wannan hali da nake faɗa muku shine halin halitta gaba ɗaya. Halittu mabukata ne. Wa kulluhum indahu a'abdul lahu ati. Dukkansu ainihin bayi ne za su zo ga Allah ɗaya bayan ɗaya. Faman baga mataban, duk wanda ya nemi wani jin daɗi min ghairi khaliqihi, ko ya nemi wata mafuta ba daga mahaliccinsa ba, har ya buga. Fa huwa al-jahulu dhalumu al-mushrikul ati. Macucin kansa ne, juwawa ne, jahili ne, kuma mai cutan kansa, mushriki mai taurin kai. Walhamdulillahi mil'ul kauni ajma'uhu. Godiya ta tabbata ga Allah cike da halitta gaba ɗayansa. Ma kana minhu wa ma min ba'dihi wa min ba'di qad yati. Wa ma kana minhu, babu wani daga gare shi, wa ma min ba'di, ko bayan shi ainihin yati da zo, qad yati da zai zo. Allah shi kadai ne. Wannan shine waye Abul Hasan ko Bono Sinan rahimahullahu.
Amin.
Wannan akan ga wani tauraro ne mai haskawa a wajen mai Imam da ake ciki. Eh? Eh? Ba hufazu ba. Wajen khushu'i ko? Tunda inda muka al-khushu'u as-salatul khashi'a. Wannan shine ƙarshen khushu'i. Ƙarshen komawa ga Allah, ƙarshen roƙon Allah, ƙarshen komawa kama Allah, ga kuma sakamako da ya gani. Yanzu ga imami na gaba. Al-imamu ko al-imamu Thabitul Bunnani. A ainihin wannan wani babban imami ne ana ce masa As-Sabitu Al-Bunnani. Wancan wani ne ala salati wal khushu'i ba? Na'am. Qala Yusuf ibn Atiyya rahimahullah.
Amin.
Sami'tu Thabitan yaqulu li Humayd at-Tawil. Naji Sabitu na magana yana faɗiwa Humayd, ana masa kinaya ko laƙabi da at-Tawil. Hal balagaka ya Aba Ubayd anna ahadan yusalli fi qabrihi illa al-anbiya? Shin ko labari ya same ka anna ahadan yusalli, akwai wani mutum yana sallah fi qabrihi illa al-anbiya, sai annabawa. Ma'ana wannan kamar irin siga na ce man dalla zai yashfa'u, tun daga istifhami ga illa can. Ai babu wani labari da ya zo maka Ubaid, baban Ubaidu, cewar an samu wani mutum yana sallah a kabari sai annabawa kawai. In kuma akwai shi waye? Wato ainihin magana ne wanda an haɗa ta da tambaya ta fi ƙarfi. Da haka nan hal balagaka, wannan hal ma'anansa la. Ai ma balagaka ya aba Ubaidu, babu wani abu da izo maka baban Ubaidu anna ahadan, wani mahaluki a ce yana sallah a cikin kabari, to sai dai annabawa. Amma in akwai shi waye? Shine alaman tambaya. In kuma akwai shi ka sani waye? Ni dai ni iya sani na, iya kaza ɗina, babu wani mahaluki da ya mutu yana sallah a kabarinsa to sai dai annabi. Faƙala la, ya ce babu, ban sani ba ni ma. Ƙala Sabitu, Allahumma إذ أذنت لأحد أن يصلي في قبره فأذن لثابت أن يصلي في قبره. Nan wani abu daban kafin mu shiga cikin karatu. Shi sallah ta zama jiki a gare shi, ta zame masa ni'ima. Sallah yana jin daɗinta kamar yadda annabi kan ce wa Bilalu, ka sa masa annashuwa lokacin sallah, kira sallah mu sha daɗi.
Aka ganci kila arihina biha ya Bilal. Kuma tsakaninsa da Allah haka ne, in ya shiga cikin sallah haka yake. Ai kar ku manta ba mun wuta wasu a baya, ya za a yanke maka kafa ce ku bari in fara sallah. In na fara sallah ban san inda nake ba. Kun manto jikan annabi ana sallah gobara ta kama. Shi na sujada har aka gama kashe gobarar. Ana ɗan manzon Allah, jikan manzon Allah, jikan manzon Allah, wuta, wuta. Bai ji su ba. Saboda yana sallah. Wancan ainihin ɗan masallaci rushe a anguwa aka zo ana kara shi na sallah bai san an yi ba. Saboda ya shagala da ganawansa da Allah. Mu ma Allah ka ba mu irin wannan himma. Kawai mu muna yin ta ne ƙarfi da yaji. Mu ci gaba tun muna yi ƙarfi da yaji la Allah ya sare mana ita. To saboda ka shi hatta hutunsa ainihin yana son kabari Allah ya ka san akwai wanda yake cewa yadda nake jin daɗin bautan Allah, inda 'yan aljanna wannan daɗin za su ji aikowa za a more a aljanna. To kaga gashi wani na roƙon Allah, Allah ya ba shi izini in ya je kabari sallah nan tana da daɗi don dinga yin wannan sallah. Yace baje to qala Sabitu, shi ko Sabitu ya ce ya Allah, inni azintu ko in azinta li ahadin, in har ka ba da dama wa wani mahaluki an yusalli fi qabrihi, ya dinga sallah a kabari, ya Allah fa adalli Sabiti, ka ba wa Sabitu izini, shine Sabitu, an yusalli fi qabrihi. To bawan Allah ya yi du'a'i. قال الإمام الذهبي إن هذه الدعوة استجيب له. Du'a'in nan Allah ya karɓa masa shi. Wa innahu ru'ya, don an gan shi bayan Allah sun sha mafarkinsa ba da mautihi yusalli fi qabrihi, yana sallah kabarinsa. Wa qala al-Mubarak bin Fudala dakhaltu ala Thabit al-Bunani rahimahullah fi mardihi wa huwa fi uluwi lahu, ina sama a ɗakin da yake. Wa kana la yazalu yadhkuru ashabahu, bai gushe ba yana ta tunatar da ainihin sahabbansa, yana faɗakar da su. Falamma dakhalna alaihi, da muka shigo wajensa, qala ya ikhwata, ya yan uwana. Kaga in an zo wurin mara lafiya ana kasha magani, wanzu me ake ciki, yaya gaba zai ce, shi yana nuna mutane ko ne cikin haɗari. Ku bi Allah, ku lura da kaza, ku yi kaza, ku bar kaza. Ya kamata mutum ya amfani da wannan lokacin da ciwo ya yi ciwo, a lokacin nan ne ainihin zai san yadda zai yi faɗi abin da ya rage. Sannan kuma mutane a lokacin nan ne mutum bai da lafiya za ku tambaye shi abubuwa. Akwai irin tambayan da za a yi masa, ba za a ce irin rubutu ba, saboda rubutu zai ba shi wahala. Ba za a ce gaya mana kaza ba. In ma wata mashkila kake tambaya, kana ya tambaye ce ban sani ba. Da Allah ko ka san wani littafi da yi magana akan kaza, sai kaza kaza ne. Ina ji akwai littafi kaza, ku duba kaza, ku duba kaza, ku duba kaza. Kaga daga nan aka ce maka tambaya ɗaya za a yi maka, ƙarshen ta sai ta tono tambayoyi 100. Saboda albarkacin wannan tambaya musamman mai ma'ana ce, za ka ji abubuwa da yawa wanda ainihin za ka ba da su. Wani saboda tsaban neman ilimi ba, kakkumanta mun karanta Ulul Himma a nan, sai da ya zo duba malaminsa, ya ce Allah ya gafarta malam, me hukunci kaza? Sai ya ce gaskiya ko dai za ka yi min afuwa, ba ni da lafiya. Sai ya ce to ai na tsoro kila ka mutu, in ka mutu kuma wa zai gaya mun? Sai ce gaskiyanka, tashe ni. Ya kama shi ya zaunar da shi, ya ce to kaza shi ya yi kaza, kaza shi ya yi kaza, kaza shi ya yi kaza. Ya ce to shi kenan alhamdulillah, to kwantar da ni. Ya kwanta, ina baro ƙofa aka ji kuka a gida, ya mutu. Kaga da ya bari ilimin da ya wuce.
Mutane idan baka da lafiya sai dinga cewa ne, a'a, ku bashi ya huta, ku bashi ya huta, amma sun samu su zo su yi maka surutu. Ku bashi ya huta, sai dai mai tambaya. Wanda ya zo ya gal jikin ne wannan, ku tsare shi ya bar jikin. Wanda ku izo tambaya ta kawo shi, a bashi ya zo ya tambaya mai ma'ana. In baka da lafiya, me ya kawo ka? Tambaya, kila mutuwa za ka yi. To shi kenan, ka ba shi amsa abin da zai yiwu. Mu da zarar mutum bai da lafiya ana tambaya sai ba ku da tausayi, ai wannan bai kamata ba. Wani sai da burkuta abu, ko kuma wani zo dame ka da surutu, surutun mara amfani. Ya jikin, ya aka yi? Kai ma bai kamata ka damu da irin wa'annan ba. Ya kamata in baka da lafiya ka fasa irin wa'annan. In ba haka ba, in kai baka nan za su zauna su yi ta cin nama wurinka. Ke ikhwata, lam aqdir an usalli al-barihata, ban iya zuwa masallaci jiya in yi sallah jiya ba, na filfilonsa ne, kama kuntu usalli. Walam aqdir an asuma, ban yi azumi na jiya ba, kama kuntu asumu. Yan uwa, walam aqdir an anzila ila ashabi, ban iya sakkowa wurin ɗalibai in musu karatu ba. Fa azkuru Allah azza wa jalla kama kuntu azkuruhu ma'akum. Thumma qala: Allahumma idha habistani an thalathi fala tad'ani fi dunya sa'a. Idha habastani an usalli kama urid wa asuma kama urid wa adhkuraka kama urid, fala tad'ani fi dunya sa'a. Famata min waqti. To malam, idan babu uku na mai rage duniya? Ai kawai ta bakin masu iya magana, duniya assalamu alaikum na bankwana, duniya bi salam. Ice ya Allah, idan ka tare ni daga abubuwa guda uku, fala ta da'ani, kada ka ƙyale ni fi duniya sa. Wa'annan abubuwa guda uku har ka hana ni azumi, ambaton Allah, sallah, to Allah ka karɓi raina kawai, ka karɓi raina. Fala ta da'ani fi duniya sa'a. Idza habastani, har ka tare ni, an usalliya kama uri, in yi sallah yadda nake so, wa asuma kama urid, in yi azumi yadda nake so, wa azkuraka, in ambace ka, kama uridu, in karanta alqur'ani, in karantar da jama'a. Fala tada'ani fi dunya sa'a, Allah kakka banni da awa ɗaya. Ɗaya mana a gaban sofa mata min wakatihi, take kawai da ya miƙe wani numfashi, to sai dai wani Sabitul Bunani ya tafi. To nan kila abu da ya kamata mu ɗan duba, hatta a ciwon mu asararsa muke. Lokacin da ciwo ya same ka, in ma ba ka samu irin wa'annan mutane ba wanda za su zo abin nan, ko ka samu duk da don ba ka san yayin da aka yi hukunci daga waje ba, an hana ma mai tambaya wurin ka, sai dai dangi wanda za dame ka da surutu. Wannan masoyinka ne ya shigo. Ba ka da wani masoyi ba mai neman ilimi ba. Ba ka da wani masoyi in ba mai addini ba. Ina ruwanka da shi? Ballantana lokacin mutuwa ta zo ma, masoyinka ɗalibinka ya zo, menene matsala? Har kuna da abun da kuke nema a wurina, akwai kuna da wani buƙata, amma a addini ku zo, ban da kuɗi, ban da surutu. Surutu gaisuwa, mun zo da mun taso da gari kaza, Allah ku zauna abun ka, ku zo daga wani gari, ku yi zaman ku can, ku yi du'a'i, du'a'in zai same ni. Idan kuka zo daga garin da ku zo, ba ku rage komai ba. Duk da kuna ganin akwai mutanen da in baka je ka dubo mutum ba, ka je ka zauna a wurinsa, ka yi masa magana, ka ɗauki mintuna kana taɓa jikinsa, kana nuna ya aka yi kaza, ka haɗa kai da gwiwa, to ba ka san shi. Wallahi jama'a, ya kamata wannan abu ya zama tarihi. Mu yi abin da zai amfani. Ciwo ne ya tsare ku, ku je ku ba da amfani. Amma ba wani ciwon ya kama mutum ba, a rasa inda za a sa kai, me wanda ya fika ya fika ya fika ya mutu, sai me? Aiki na kwance a gabanka, wancan Allah ya tsayar da shi, kai ba.
Kai ka tashi ka je kai abin da ya amfane ka. Saboda haka nan abin nan wanda ko ga cewar a gaskiya abun nan da nake nema ba mai bani shi sai shi. Shikenan shigo. Ka zo ka yi tambaya a baka amsa, ka yi menene a baka abun da ake iyawa, sannan an ce maka an kasa daga nan, to ka haƙura sai ka fito. Dan in ka sake a kanka nan za a zo a dinga cin naman mutane, a dinga surutu, marasa amfani su zo su dame ka, mai amfani su hana masa shiga, sai marasa amfani. To ban sani ba ko kun ji?
No.
Eh?
No.
A bar mutum kenan ya mutu akan abin da ya saba da shi.
Eh, haka. Ba zai yiwu ba a ce baka da kullum kana zaune da ɗaliban ilimi sannan kuma baka da lafiya a kore su a kawo wani mutum can. A'a, wa'annan ɗin masu karatun nan ba dare ba da yara ne, me ya ba su su me tambaya ka zo yi, wuce kai tambaya. Me ya kawo ka tambaya, amma ba ka zo ganin jiki ne ba, ina ruwanka da jiki? Ka zo ka yi tambayan abin da za ka tambaya, shi ya samu, kai ka samu. La'alla daidai lokacin nan kila ka yi wani aikin da Allah zai karɓa. Tunda a lokacin ka kasa komai, iyakaci abin da aka tambaya a lokacin sai dai amsa tambaya. To haka dole ne mu yi maganin fudulu, mu yi maganin abin nan ɗinsa, kuma a taimaki marar lafiya. Tunda in mutane aka yi maka ka taimake ka. In ko babu wani mai tambaya, shi harkansa kawai jiki ya zo ya gani, to ya wuce, yi haƙuri. Kana son kai ka huta. Yayin da kaga kake hutawa ko tasbihi ka yi. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dan bacci fisge ka, ka sake dawowa astaghfirullah subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ko kila gingidi fisge ka ko ka sume ka sake farfadowa ka kama Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Tunda kila an samu dogo, ka yi wannan ka gaji, ka koma wancan, ka koma wannan, ka koma wannan. Wata yar tilawa ka kake da ita, ka ɗauko ka karanta, ka karanta, ka karanta, ka kama salati ga annabi har ta Allah ta kasance. Wa an harami qala ista'ana rajulun bi thabitil bunani. Wani mutum ya nemi ma'ana agaji, ya kama kafa, za a ce ista'ana, ya kama kafa da thabitul bunani alal qadi akan wani alƙali fi hajati. Faja'ala la yamuru bi masjidin illa nazala fa salla. Bai wuce masallaci sai ya sauka yayi sallah. Abun a ce maka daga nan ne za ka je Tudun Wada, na jin kotun da tafi kusa kenan Tudun Wada ko. Kaga in ka tashi daga nan ka je masallacin firamaren can ka shiga kai nafila. Ka wuce, ina jin cikin GRA nan sai akwai wani masallaci a haka, shi ma ka wuce kai nafila. Ka wuce ga wani masallaci can gaba kafin nan wajen me yake nefan nan ma akwai masallaci, shi ma kai nafila. Ka wuce wancan masallaci nan ma kai nafila. Ka tsallaka na zangon nan kai nafila. Ka wuce ɗayan nan shi ma kai nafila. Ka wuce namu inda muka baro kai nafila. Ka wuce gaba wanda ke ce masallacin Zamzam nan ma kai nafila. Ka wuce masallacin Daula kai nafila. Ka wuce wancan masallaci nan ma kai nafila. Ka karya kwana na Tudun Wada kai nafila. Kafin Tudun Wada kotu yake ko? Dan wannan ɗan titina ban sani ba ko hanya ta kwashe kotu tunda ni na yanzu na daina yawo. Ne kana nan ko? To nan sai ka je kotu sannan ka je. Alfarma ya je nema. Amma duk masallaci wanda zai sai su shiga su yi nafila. Nan ma su shiga su yi nafila, haka ya shiga. Hatta intaha ila alqadi. Fa kallama alqadiya. Yayi magana da alƙali fi hajatir rajuli. Fa qadaha. Alƙali ce ba komai. Aka tam aka bashi. Fa aqbala Thabitu ala rajuli. Shine Sabitun ya juyo kan wannan mutum fa qala ainihin la'allahu shaqqa alayka ma ra'aita. Kila abun da ka gani ya dame ka yi ma tsanani. Qala na'am. Ka ji mutane. Ka ji fa aikinsa ba aka je yi amma ya ce gaskiya ne. Qala Thabitu ma sallaitu salatan illa talabtu ila Allah ta'ala fi hajatika. Babu inda na yi sallah sai na nemi Allah ya sa a samu bukatarka. Wa kada baka Rahimahullah. Radiyallahu anhu ne ko sahabi ne. Hatta faqada ainihi. Sabitul Bunani yayi kuka, yayi kuka har ya rasa idonsa.
Inda ya ce la'allahu shaqqa alayka ma'a.
Eh, misalin aka tafi da kai dina ce kila wannan biye-biyen ya dame ka. Eh, kaga yanzu a tafi da kai ai ƙarƙashin ta kai ne tafiya za ka yi kace to na fasa. Eh, ya shiga ciki kuma ka san irin nafilan su. A jiya yanzu hisa da ba da mun aikace. Kaga yanzu ai nan duk inda na faɗi ka san su. Kana zuwa nan masallacin firamare kai nafila. Ka wuce masallacin nan haka da wurin nan kai nafila. Kana wuce wajen nefa nan ga masallaci kai nafila. Ka wuce ɗaya masallacin kai nafila. Kuma duk inda ya nafila sai ya ce ya Allah ɗan talokin nan abun da za mu je nema Allah ka ba shi. Allah ka sa alƙalin na yi masa wannan abu. Kaga akwai tashakkuki. Amma ga wanda bai abun nan ba tun da mutane ba bai ɗaya suke ba. Wani ma na iya kallon ce ya yi riya. Hatta faqada ainihi wa asbaha a'ma. Sabitu sai dai zama makahu. Wannan shine Sabitu rahimahullahu. Shi kuma a sallah wa radiya anhu. Al-imamu Ali ibn Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu rahimahullah. Qala adh-Dhahabi qala Ibn al-Mubarak kana lahu 500 shajara. Yana da itace 500. Tun da kaga ai mutum yana zama yana da dibinai. So dibinansu kirgawa ake. Mutum yana da dibino kwara kaza. Amma khashu ba kwa kirgawa ko? Ko kuna kirgawa? Ban ji ba. Ma sami'ta, ma fahimta. Aqulu indakum ashjarukum hal ta'udunaha? Yakuna indaka ashara wa indaka mi'a wa indaka alfu. To hakaza ya'uduna ashjarahum. Lakin indana shimal la na'uddu ashjar. Yumkin an na'udda mangoro. Go. Mutum na ƙirga mangoro. Ina da icen mangoro ƙwara kaza. To amma dai mangoron da muke a nan wajen mu nan ba na kirki ne ba. Sai dai akwai manyan gonakai masu yin na kirki. To shi akwai magana ne akan wayannan itatuwa. Yana da ba mangoro ne ba ice ba musamman ne ba. Ina da ice wajen guda 500. Ya salla inda kulli shajara. Yana sallah a kowace gindin bishiya. Raka'atain. Wa dhalika kulla yawmin wa layla. Eh? Ban ji ba? Raka 1000 kenan ku? To haka yake. Yanzu ko da ce misalin kasa kanka sai ka yi sallah a bayan kowace fila. A masallaci da kalla da kyau. Zai wahala kai wata. Kuma ƙarshen ta sai an dangana ka da bidi'a. Kai ma kar ka yi. Amma dai da a ce wani ka ne ka duba tun da wancan shi abu nan ne amma ka je nan kai biyu, kai biyu, kai biyu, kai biyu, kai biyu. Nawa kenan? To ya san adadin filolin? Ina manko? 28. Saboda yawan faɗi. Kaga in kai sallama 28 raka nawa? 30 ko?
56.
56. To ina laifi? Duk da haka baka kai wancan ba. Sannan kuma shekararsa nawa? Me? Kullum mai ai na ce to shekararsa nawa yana yi? Ya samu shekaru. Kullum ka zo ka ce sai misali mutum ya ce bari in fara da filolin nan sai dai gaskiya za a jingina mutum ga bidi'a a yau. Kuma akwai kuma shi ma tsakanin da Allah martabarsa ba ta kai ba. Tunda a gidan ma ba ma yi. Ballantana har mutum ya zo masallaci ya yi. Safwanu bin Sulaim ai wannan nashi ya isa kawai. Az-Zuhri akwai wani bawan Allah sunan shi Safwanu. Irin wa'annan bayan Allah su ne idan mutum ya kalla sai ya fidda rai. Idan ka kalli ayoyin raja da hadisan sa rai sai ka ga aljanna ga ta kusa kusa. Amma in ka kallo irin wa'annan masu bauta kai sai mutum ya fidda rai. Tun yanzu wannan ɗin nan da aka yi magana a filin kiyama layi za ku yi aure da Mal yanzu ana ce a ɗauko ladan shi a bashi. Ai kaman ka ce nawa a bari ya jima saboda kunyata. Ne? Ka dubi wancan na bayan mai cewa sahabban manzo Allah suna tsammani su kaɗai za su yi gogayya da annabi, za su je su yi koko wajen samun annabi, mu ma sai sun san cewar sun bar wani a baya. Nan ne wurin gasa. A ɗebo kai na filan ka raka'a kaza, shi kuwa ɗebo raka'a 1000 a bashi. Ai, amma muna raye, mu roƙe, mu ci gaba da ku ci gaba da roƙa mana Allah. Allah ka tsikar da mu, za mu iya tsikewa, mutane ne su, mutane ne mu.
Assalamu alaikum. Shi malam da suke kawo wannan sallar suna cewa kulli yawmin wa laila. Kenan dare da yini suke sallah, ba dare kaɗai ba.
Ba dare kaɗai ba.
Dare da yini kenan suke.
Dare da yini ana samun dama, kuma za ka ga fasallar abuwa ba ta hana a je a yi aiki ba. Za ka ga wani abu da yake wanda zai makakala ije ya samu abun nan. Lokacin mu inda muke cutuwa a hira yake karewa. A hira yake karewa. Abun da za ka yi shi a minti 5, malam, sai ka yi minti 10. Ina iya baka misali da cin abinci a gida. Abincin da za ka ci shi da minti 5 ka sha ruwa ka tafi harkokinka, in ma bacci za ka yi ka tafi baccin ɗin, to malam sai ka yi minti 10 baka gama cin abincin ba. Ko kuma dinga kawo maka abincin ɗaiɗai. A kawo abinci a aje, a zo da ruwa a aje, a zo da waye a aje, a zo wane ne a aje. Kai ma irin abincin da ka tanada ba kun manta mun yi magana a baya, abincin su ma fatitu ne. Ina jin har yara suna magana fatitu a gona. Fate to mun ka kira shi fate fate karibu min zalika. Amma dai abinci ne daddagagge wanda yake mai ruwa ruwa, bai sa ya tsaya maka. Dan da zaka sab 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 sab, har wasu suka ce to ka gani ana sukan taliya, to taliya ta shigo nan ne taliya ta zo. Yanzu za su ci taliya da hujja, an ce to ku ita ci dama can ba hana ku kai ba. Tunda taliya ce wanda in dai tana sosai kana ɗiba haɗiya ne kawai, haɗiya ne, haɗiya ne, ba za ta yi ma illa ba, haɗiya ne, haɗiya ne, dan da nan kalas ya isa. A bar a rufe, a bar gasa kaza cikin gashin ta ka a tona. Eh, to shi kenan, eh?
Waɗannan salafu da muke ta karantawa.
Mala Adam.
To, salafancin yanzu da ake yi ko ake dangana kai da salafi, su na yanzu in banda cewa ɗan bid'a ne, wane kaza ne, amma a ce ga amana, ga gaskiya, ga tsayuwa wajen sallah, ga wannan abubuwan duk ba su karanta da wannan.
Ba haka. Wallahi babu sai salafancin da ba.
Yauwa, sai dai a bid'antar da wane, a ce wane bai daidai ba, wane ba.
To,
Ko kuma ga nan duk kowane babu ya gama sai a ce to ga abun da salaf suke kai.
wallahi ma banda dai a kuskurantar da wani wannan ne ai tabbatar mana ba salafanci ake ba. Wani bidiyo in an ce wancan bidiyo ce, to in ka ce wancan dan bidiyo ce kai kuma baka da kunya. Eh, sai dai a ce rashin kunya. Ba ka samun su a fagen sallah, ba ka samun su a fagen gudun duniya, ba ka samun su a fagen taimako, ba ka samun su a fagen kaza, illa dai gasar riga, gasar mota, hatta gasar aure. To ba irin salafancin mu kenan.
Assalamu alaikum. Kuma su wannan malam, su wanda ya ce ɗin nan, ya za a ce su sahabbai sun keɓanta da manzo Allah su kaɗai? Dole mu yi gwagwarmaya mu samu mu kamo su.
Eh,
In an ce su suna yin nafila raka'a kaza kaɗai suke yi, kai ka tsaya a nan darajar taka tasu ɗaya ne? Kaga dole sai ka ninninka sannan ka samu ka kuza a cikinsu.
ka ninninka. Sannan kuma a haɗa da tawazu'u da menene mu ma dai a yi mana alfa. Lokacin za ka nemi alfarma. Lokacin za ka nemi alfarma, ka yi ibada, ka yi ibada, to sai ka nemi alfarma. Da nan ne za ka yi roƙo. Za ka gani kana roƙon jami'a, kana neman jami'a. Ai dole ka zo da turancinka da lissafinka. Da sauran 'yan darussan da ba za a rasa ba. Ana kallo ce, eh to, kila dai zai iya. Ba komai, zan kai daɗe gashi a duba. In ya duba ya duba ce wannan a iya taimaka masa. Amma babu ɗaya daga cikin wa'annan ka gangaro ka ce kana neman jami'a. Kai ma ka san duk gatanka ko ka shiga ka fita. Sai dai da yake hawan da ake yi tana da yawa kala kala ce. To jama'a, ga Safwan ibn Sulaym az-Zuhri rahimahullah. An Muhammad ibn Mansur qala qala Safwan ibn Sulaym A'ata Allahu ahadan Allah ada'a jambi ala firashin hatta alhiqa bi rabbi. A'ata Allahu ahadan. Shi waye ainihin Muhammadu ke Safwan. Safwan ya yi wa Allah alkawali, ya yi alwashi wa Allah. Allah ada a jambi, ba zan sa ainihin kwiɓi na ala firashi akan shimfiɗa ba. Mu huta da Hausan, ba zan kwanta kan katifa ba. Hatta alhaqa rabbi, har na sadu da Ubangiji. To saboda haka nan tun da yayi wa Allah wannan alkawali, sai a bi shi a ga yaya rayuwar shi take. Tun da kullum in kai magana za a bi ka. Mu ne mutum zai zuba magana, zai zuba magana, ya zuba magana, ya zuba magana. In ka koma gefe ka da shi ba haka yake ba. Fa balagani ba da zalika. Labari ya same bana anna Safwan wa asha ba'daha 40 sana. Na samu jarrabawa. Shekara 40 bayan waccan magana lam yada a jambahu. Dai kan shimfiɗa ne bai kwanta kan shimfiɗa ba. Balle ji daɗin bacci. Walamma hadartuhu a hadarathu alwafa, da mutuwa ta zo masa. Washtadda bihin naza'u, fisge ran cire ran yayi tsanani. Tunda mutuwa da wuya jama'a. Kamar yadda makaranta a ainihin ihtinamul awqati. Annabawa sun mana labarin mutuwa wuyarta. Bayan Allah sun ba mu labarin mutuwa wuyarta. Wa huwa jalisu, yana zaune. Fa qalat lahu ibnatuhu, yassa ta zo, baba ya abati law wada'ta jambaka, ai da ka sa kwaibinka. Fa qala ya bunayya idan ma waffaitu lillahi bin nazari wal halifi. Ban cika alwashin ba kenan ga Allah. Ban cika rantsuwar da na yi ba. Famata wa innahu lajalis. Ya mutu nan zaune. Qala Sufyan fa akhbarani al-huffar alladhina yahfiru qubur ahli al-madina. Tunda su wa'annan masu haƙa bare akan samu labarai wurin su, akan samu kwakwazo. Amma dai wani mai haƙan kabari, fa akhbarani al-huffaru, masu haƙa sun ba alladhi yahfiru qubur ahli al-madina, yana haƙa ramukan Madina, a kaburburan Madina. Ba haka ake ba su ba ko nan yanzu a kabari, a kaburburan mu nan na ƙasar Marwa, za ka gani an je an haƙo an ga wani kabari kaza. Ko ran nan yaushe ne Malam Musa ke ce, malam zo mu je ka ga wani mutum an haƙo shi shekara kaza yana nan garau da shi. To kusan akwai gudu yanzu ka je ka gani, kowa ya dinga zuwa ina gani, kowa ya dinga zuwa, abun ya zama bidi'a. Gashi nan an same shi shekara kaza. Qala hafartu qabara rajulin, na haƙa kabarin wani mutum. Fa idza ana qad waqa'atu ala qabri. An haƙa wani kabari, wani kabari ya faɗa cikin wani kabari. Fa wafaitu jumjuma, na samu wani ainihin ƙashin kai. Jumjuma ƙayya, amma ƙashin kai ne dunkurun gaba ɗaya. Fa idza sujudu kada athara fi idamil jumjumati. Goshin nan kan jumjuman da ya ɗauko kan ɗin haka ƙashin sujada ta yi abun nan har ƙashin ya faɗa saboda sujada. Allah kawai san yadda aka yi wannan haka. Ƙashin nan goshin nan ya lotsa ya goge saboda sujada, ya goge ya goge saboda sujada. Shin ƙashin ke sujada yaya lamarin yake? Kawai Allahu a'lam. Faƙultu li insani, na ce wani mutum, kabaru man haza? Ko kana da tarihi kabarin waye ana? Faƙala awa mata dari? Kai baka san wanda aka binne nan wurin ba? Haza kabaru Safwan ibn Sulaim. Wannan Safwan. Inni mu'azzika la anni ala thiqatin min al-khulud walakin sunnat ad-din. Famal mu'azza bibaqin ba'da mayyitihi walal mu'azzi walau asha ila hini. Yace inni mu'azzika, ina ta'aziyarka, ina jejanta ka, ina bayar da mu haƙuri da rashinka. La anni ala thiqati, Ba wai ina da tabbas ba ne ina nan ba zan je ko ina ba. Min al-khuludi, walakin sunnat ad-dini. Sunna ce ta addini wanda ya tafi a jejanta. Famal mu'azza bi baqin, wanda aka yi wa ta'aziyya ba zai dawo ba ba'da mayyitihi. Hey, an zo ana baka haƙuri, to biya mal kai zaka dawo bayan ya mutu. Walal mu'azzi, shi ko mai ta'aziyyan shi ma ba zai dawwama ba walau asha ila hini. Rahimallahu Safwan ibn Sulaim. Haula'i humul nujum, humul huffaz. Al-imam al-Bukhari rahimahullah. Ina mala Adam ya ce to mutane yanzu komai aka yi magace Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari. Kuna yawan kiran Imam Bukhari kuma ba ku aikin Bukhari, duk da ba mu karanta ba. Ba mu karanta shi ba tukuna, amma dai tun da aka jero shi a wa'annan ƙarshe shi ma irinsu ne. Eh, sai dai a yi magana a ci da Bukharin, a yi kwalliya da Bukharin, a yi menene da Bukharin, amma aikin Bukharin to, amma dai bari a karanta. Tunda da an yi ce mu salafawa ne, mu kaza ne, mu kaza ne, irin wayannan abubuwa kuma sai mu gani ba'idun ankum. Masallacin kansa mutane na ƙaurace masallaci saboda malamai ba sa zuwa. Domin dai sai ka da sahun farko ranar Juma'a, malam, sai dai kana iya ka samu doktor ɗan boko, profesa ɗan boko, ina zaune a sahun farko. Amma da wuya ka samu malamin addini a sahun farko. Su ne masu zuwa daga baya. Kai, na me zan tafi wurin malamai? Yan masallaci. Illa na akwai wanda suke kwashe jikinsu daga nan masu tafi wani masallaci su yi sallah, ba wai sallah su ba ta yi ba, ta yi. Allah ya karɓa. Ba ko tabbas wai ta yi ba, a ana sa mata rai Allah ya karɓa, kamar yadda muke sa rai mu ma Allah ya karɓi ta mu. Ya tattara ya tafi ba dan komai ba, dan ainihin me yake da suna za a yi dauri. Ana sallar Juma'a kai kuma kana bi kana sayar da huluna ko yadi ko jallabiya ko gumama, kai sallah a nan, ka ruga wancan masallaci ka sake wata sallah, ka tafi wancan masallaci ka sake wata sallah. Kai kawar Juma'a in ta zo wata rana ce ta samun kuɗi, ka kakkace ta yi. Jama'a, kuma in an jima kai ne almajiri, ka ajiye jallabiyan ka zo ka zauna ka yi mutane karatu. In an gama karatu kuma ka kwashi jallabiyarka. Ba laifi ne ba, amma ya kamata a raba addini daban, ka nuna girman Juma'an nan, ka haƙura da wayan abubuwa tun da mutane na koyi da kai. Mutane na koyi da kai. Ha al-Imam al-Bukhari rahimahullah. قال محمد بن أبي حاتم الوراق: كان أبو عبد الله يصلي في وقت السحر 13 ركعة. ينا ركعة شاء أكو لوكتين سحر. وكان لا يوقظني في كل ما يقوم. بيتا da ne cikin duk abin da yake. Fa qultu: araka tahmilu ala nafsika, kana ɗauka wa kanka ayyuka, walam tuqizni. Qala al-imam: innaka shabun wala uhibbu an ufsida alayka nawmaka. Ban san in bata ma baccinka. Wa qala Muhammad ibn Abi Hatim: da'a Muhammad ibn Isma'ila ila bustanihi ba'd ashabihi. Ainihin da'a Muhammad bin kenan ya zama Muhammadu. An gayyaci Imam al-Bukhari ila bustani ba'd ashabi, wasu daga cikin ɗalibansa. Falamma salla bil qaumi, da yawan mutanen sallah azhar, kama ya tatawwa'u, nan ya tsaya yana nafila, yana nafila a gonan nan. Falamma faraga, ko kuma zai ya ɗauka mu tafi da shi, shi ya gayyaci jama'a. To amma dai ya fi kama da shi tun da kasan ga halinsa. Falamma faraga min salati, da nan ya tsaya yana nafila, yana nafila, da ya gama sallar sarafa zaila qamisihi, sai ya daga gizan mai rigarsa. Faqala li ba'di man ma'ahu, ice wa na tare da shi: unzur hal tara tahta qamisi shay'an. Bayan an yi sallan an gama, sai ya ɗaga rigarsa, da Allah ɗan leƙa ko za ka ga wani abu a cikin rigar. Fa'iza zamburun, sai ga wani me yake da sun zambur, zirnaƙo.
Kada abarrahu ya ciccije shi, jini na zuba. Fi 16, cizo 16, aw 17 mawdi'a. Wa kada tawarrama, kafar ta kumbura, min zalika jasaduhu, tunda yana da dafi. Faqala lahu ba'd alqawmi kaifa lam takhruj min as-salati? Ya baka fita daga sallar ba? Awwalu ma abarraka, farkon saranka da yi. Qala, ko harbinka da yi. Qala al-Bukhari kuntu fi sura. Ina cikin wata sura, fa ahbabtu an atimmaha. Wato tilawa ta yi tilawa, ba za ta rikice ba. Ga cizo ina jama, tilawa tana nan. Qala al-Bukhari rahimahullah kharajtu kitab sahihi. Na fitar da wannan littafi Sahihul Bukhari min zuha'a 600,000 hadithi fi 16 sana. وما وضعت فيه حديثا إلا اغتسلت وصليت ركعتين. Wato na rubuta Sahihul Bukhari, ko na tace na rubuta Sahihul Bukhari min zuha'a 600,000 hadisi, wajen hadisi 600,000, fi 16 sana, a shekara 16, 600,000 a shekara 16. Wa ma wada'atu hadithan fihi, ban sa wani hadisi a cikin littafin Sahihul Bukhari ba, illa tasaltu, sai na yi wanka, wa sallaitu, na yi sallah raka'atai ne, sannan rubuta hadisi. Rahimallahu al-Bukhari. Al-imam Junayd ibn Muhammad rahimahullah. يقول الإمام الذهبي قيل إنه كان له في سوقه وورده كل يوم 300 ركعة. Wato ainihin ya kula Imamu Zahabi na cewa Junaidu, kila innahu kana lahu, ainihin mai yake da suna 300 raka'a kenan. Ina sallan nafila 300 daga kasuwarsa da wurdinsa da yake gida, kulla yau a kullum wuni, dare da wuni kenan, kila za a haɗa haddaren ma, yana yin raka'a 600. Wato a kasuwa kansa rumfarsa akwai inda yake bi. Wa kaza, haka kuma banda raka'a 300, alfu tasbiha, yakan yi tasbihi 1000. Jiya nake ce mana, nake ce za ka ga kafin ka yi tasbihi 100 sai kun yi rikici da bacci. Waye jazawa? Bai ji ba, bai ji ba, sai aran gama da bacci ba, ko dai ba a gwada ba. In dai kun gwada ko sai ka samu rikici da shi. To idan kana yin 100 dama ka ka saba, to yau ka sa kanka za ka yi 1000. Tasbihi do tasbihi ba kawai ka sa tasbihi a kana kirgawa, subhanallahi, subhanallahi, ko cika ka haɗa subhanallahi wa bihamdi astaghfirullah wa atubu ilaihi, ka yi 100. To shi na yin 1000 banda wancan nafilar. Wa qala Ibnu Nujayd, Ibnu Nujayd ce kana al-Junaidu rahimahullahu yaftahu hanutahu. Ta dai tabbata yana da rumfa, ɗan kasuwa ne. Wa yadkhulu, yakan shiga, fa yasbilu satara, sai ya saki labule ko ya ja ƙofa, wa yusalli 400 raka'a. Kaga wanda ya ruwaito, wanda ya ƙara ƙarin yardaje yardaje ne. Tunda kaga wancan ya ba da labarin raka'a 100, to shi in ya zo kasuwa kafin ya buɗe hada-hadar kasuwa, kaga ba ina ciniki ne ke abin nan ba, sai ya saki labule ko ya saki ƙofa, sai ya kama nafila, ya kama nafila, sai ya yi raka'a 400. To ai shi ba kasuwa ke zuwa ba, masallaci ke zuwa. Ko ya tashi daga masallaci ya koma masallaci. Raka'a huɗu ma za ta zama matsala ga mutum. Qala Muhammad ibn Ibrahim ra'aytu al-Junay, na ga Junay fi an-nawmi, fa qultu lahu ma fa'ala Allah bika? Junaidu, ya Allah yi da kai da kaje lahira?
Qala tahat tilkal isharatu. Duk wannan isharori da misalin tunda mutum yana da ilimin falsafa duk sun bata. Wa gabat tilkal ibaratu, wannan bayani tunda Allah ya bashi fasaha, ina jin shine wanda muka karanta a cikin Zammul Mali wal Jahi. Wani zo yana masa nasiha, ya ce Junaidu, ina ma tsoro kila rabon ka surutunka, saboda Allah ba shi iya magana. Allah ya ba Junaidu iya magana. Ina tuna ku duba cikin Fatahul Majid, ai ko inda aka kawo shi ana magana ne ko akan so ne wannan yi magana ma an yi aikin hajji an gama, malamai manya aka taru philosophers, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, sai za a tashi sai aka ce to ai wannan ba ajamin bai ce komai ba, saboda haka nan shi ma ya kamata a bashi dama. Da ya fara magana duk da rushe maganarsu gaba ɗaya, magana ya ta kuma cewa ta da tun da wuri wannan aka ga mana ma ai da ya isa. Sai ice magana da baki duk ta ƙare bata min amfani ba, isharori irin istilahohin nan duk ba su min amfani ba, wa faniyatil ulumu, ilimin da nake da shi duk ya tafi, wa nafadat tilkar rusumu, wa'innan sunaye da wa'innan isa duk sun ƙare, wa ma nafa'ana illa ruqai'atu, ba abun da ya mana amfani sai sallolin da muke, raka'o'in nan da muke so suka mana amfani. Kunna narka'u, mukan yi narka'uha fi jawfi sahari, wanda muke yi lokacin sahur. Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khaful fitana nadaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin sakana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala yana da irin wasu bayi na daban. Haka wasu su Junaidu ai su ne. Fatanan masu haziƙanci, sun samu kuɗi, sun samu mulki, suka tattara suka take shi. Talaqud duniya, suka saki duniya. Wa kaful fitana, suka ji tsoron fitinan da ke cikinta. Ba Aliyu dan Abi Talib shi ma ya sake ta ba, ya ce sake uku ba komai. Nazaru fiha, sun tsaya sun karanta duniya gaba ɗayanta, sun je sun dawo, sun kai sun komo, suka kalli duniya nan. Falamma alimu, da suka gane annaha laysat sakanan lihayyin, ba gida ne na matacce ba, annan ba gidan na mai rai ba. Duk wani mai rai zai mutu a duniyan nan. Kullu hayyin za'iqatul maut, kullu nafsin kai. Ja'aluha lujja, sai suka sanya ta duniyan nan tsakiyar ruwa ne. Ina wurin tsira? Dole dan adam bai rayuwa tsakiyar ruwa sai dai ya samu tudu. Wattakhadhu salihal a'mali sufunan fiha, suka ɗauki kyawawan ayyuka wasu jirage ne a cikin duniya da za su tsallakar da su zuwa tudu. Wannan kenan. Wa kana Muhammadu bin Nasar Albaruzi, shi ma kansa mai rubutu maimakon yana warewa, ai kaga can ya ware mana waye bayan Bukhari, al-Imam al-Junaid ko to ko da ke ba mu sani ba ko bai gama Junaidun ba, bari dai a karanta a gani. Wa kana Muhammad bin Nasr al-Maruzi yusalli waz-zamburu qa'idun ala jabhatihi, yakan yi sallah zirna ya sauka akan goshinsa ya dinga rambaɗa masa cizo, ya dinga masa luguden harbi. Fasalar da jini ya zubo ala wajehi walam yuharrik sakinan, bai motsa ba. To kun ga wannan daban ne kenan. Hatta shi mai tafin din ya kasa ware wannan, tunda ya kamata an ware Muhammadu bin Nasar al-Marusi. To da ya zo kawai sai ya sa shi a cikin abin nan, mutum ne mai zaman kansa. Banda nan kaga ka duba shi ne ke taɓa yanzu kiyashi in hau jikin mutum ma da ya kasa dogewa. Kuda in ya taɓa mutum sai kasa haƙuri, ya dinga fafat fafat ina sallah. Warwiya an Ibn Khafif annahu kana bihi waja'ul khasirati, yana da ciwon kwiɓi. Fa kana idza asabahu aq'adahu.
In ya taso masa yakan zaunar da shi anil haraka. Fakana idza nudiya lis-salati, idan an kira sallah, ya hamilu ala zahri rajul, yuhmalu ala zahri rajulin. Sa ɗauke shi a bayan mutum, wani mutum sai ɗauke shi a baya. Faqila lahu law khaffafta ala nafsika, da ka rage wa kanka. Qala idza sami'tu hayya ala al-falah, in na ji hayya ala walam tarawni fi saffi, ba ku ganni a sau ba, fatalubuni fil maqbarati. Idan dai aka ce hayya ala sala, ka neme shi baka gan shi a masallaci ba, to neme shi a makabarta, ya mutu kenan. In dai ina raye to ko zai je masallaci. Mawqifun azimun lil Imam al jalil Ibn Tulaya. Wannan ma wani matsayi ne mai girma na wannan bawan Allah. Huwa Abul Abbas Ahmad bin Abi Galib. قال أبو المظفر بن الجوزي: سمعت مشايخ الحربية، ناجي malaman anguwan harbiya, ya hakuna an aba'ihim, suna ruwaito mana daga iyayensu, wa ajdadihim, da kakanninsu, anna sultana Mas'udan, an yi wani sarki sunan shi Mas'ud, lamma ata Bagadada, da izo garin Bagadaza, kana yuhibbu ziyaratar ulama. Sarkin bawan Allah ne, yana son ziyartar malamai, wasalihina, yana so ziyarci salihai. Faltamasa hudur Ibn Atulaya, sai ya nemi Ibn Atulaya ya zo ya gaishe shi. Shi da kansa yake nema, Malam Ibn Tulaya bai zo ya gaishe ne ba, ku ce masa ya zo ya gaishe ni. Fa arsala ilaihi rasulan, ya tura jakada gare shi, anna sultana ya talubuka, Allah ya gafarta malam, sarki na neman ka. Mu ba a neme ka ba ma ba, ka je ka nemi a baka mai appointment kuke ce masa, a baka dama, a baka lokaci za ka zo ka ci abinci da sarki. A yi ma izini ka zo ka ci abinci da sarki, in bai yi masa bai ce a'a, ka dai nemi wani abu. Amma shi neman shi sarkin ne ke roƙon ya zo ya same shi. Faƙala lirrasuli, icewa manzon nan, ana fi hadhal masjidi antaziru da'iyallahi fin nahari khamsa marrati. Ni ina cikin wannan masallacin ina jiran mai jakadan Allah ya zo min da rana ko da rana sau biyar. Sau biyar yake yin sallah yana jira ko jakadan Allah zai zo ya same shi a nan masallaci, ba zai iya tashi ya je fada ba. Fa dhahabar rasulu, jakada ya tafi, wa akhbara sultana bidhalika, fa qala sultan: ana aula bil mashi ilayhi. Bawan Allah, ni na fi cancanta da in je gare shi. Fazarahu, ya je iziyarce shi, fara'ahu yusalli duha, nan ko aka same shi a masallacin ina sallah da hantsi. Wa kana yusalliha bi thamaniya ajaza, yana sallan walaha da juz'i 8, juz'i 8, izifi biyu 16. To ai lokacin ya kare, 16 yake sallarsa. Fa salla ma'ahu ba'daha, sarki da zuwa ya da shi ina sallah, shi ma ya kabbara yi shi, ba zai ce bari koma ya zauna ba. Ka san ku salle sarki ya kabbara, ai dogarai ma za su kabbara. Fa qala lahu al-khadim, shi mai abun nan ɗinsa yake ce masa, as-sultanu qa'imun ala ra'sika. Allah ya gafarta mana, sarki na tsaye a kanka bayan an gama sallah. Kila an gama sallah ma ba ruwan shi da kowa, ya ci gaba da abin da ke. Faƙalar Imamu: aina Mas'ud? Ba fadanci, ina mai girma?
Aina Mas'ud? Qala ana ha ana ha ana huna. Har na kasa karantawa. Gani nan. فقال الإمام يا مسعود اعدل ودع لي. Allahu akbar. An gama mitin ɗin. Yace ya Mas'udu, kai gaskiya. Mas'udu, kai gaskiya, kai adalci. Kuma wada'u li, ka roƙa min Allah. Saboda haka nan an gama. Ya gama ganawa da shi kenan. Allahu akbar. Ya yi harama ya koma sallah. Subhanallah. Bayan Allah sun wuce. Tunda to shi ba riga yake nema ba. Ba kujera Makka yake nema ba. Ba shinkafa yake nema ba. Balle manja, balle man gyaɗa, balle siga. La. Kawai dai da ya zo ya kalli sarki na ce Mas'udu, ya Mas'udu, kai adalci. Kai adalci a talakawanka. Kai gaskiya akan waɗannan jama'a da kake mulka. In kai gaskiya ka roƙi Allah yi min gafara ni kuma. Talakawa na buƙatan adalcinka, ni kuma ina neman du'a'inka. Ya san kansa. Daga nan shi kuma yanzu bari i kama hanya. A taya wancan du'a'in zuwa Allahu akbar. Thumma dakhala fi salatihi. Wannan sarki ya yi ƙarshen sai an masa wulaƙanci. In gudun duniya yake tinƙaho da shi, ai shi garinsa ne. Ya nemo hadisai, ya nemo kaza. Malaman fada su ce ai wannan abu wulaƙanci ne, ya saba wa annabi ba. Fabaka sultan, nan sarki ya dinga kuka. Wa kataba waraka, ya rubuta takarda bi khatihi bi izalatil maqsi wa dara'ibi. Nan take ce duk wani haraji, duk wani custom da isa wa kaya 10% ɗin nan da ake cirewa na karikitan kaya da ake kawowa gaba ɗaya soke. Duk wanda ya zo da kaya wuce da kayan shi. Duk wani wanda ya zo da kaya ya wuce da kayan shi. Wadda rabi duk wanda aka sa masa haraji an soke. Talakawa da aka sa musu haraji ana karɓan ₦100, ₦200, wane ne kaza, wane ne kaza akan yan abun hawansu da kayan tallansu da kayan mai ce gaba ɗaya za su ke. Duk wani talaka ci gaba da talla, ya ci gaba da abun harkokinsa. Wata ba taubatan sadika, ya tuba tuba na gaskiya. Haza Mas'ud ko kuma labarin mutumin ne a Ibnu Talaya. As-salatu mahbubatu salihin. Sallah abu ne soyayye a wurin salihai. Duk bawan Allah yana son masallaci, yana son sallah a rayuwarsa. Kana Silatu bunu Ashyam al-Adawi kathiru salah, yana da yawan yin sallah wal qiyami. Lamma zuffat ilaihi Mu'adhatu al-Adawiyya, tunda mijinta ne, lokacin da aka aura masa Mu'azatu, aka kai masa Mu'azatu, adkhalahu Ibnu akhihi al-hammam kal ada min adatihi. Shikenan dan uwansa shine abun nan ya je cuccuɗa masa baya, aka yi masa wanka, aka dirje masa abin nan, zai fito fes. Thumma adkhalahu baitan, ya shigar da shi ɗaki mai ainihin baitan muzliman, mai duhu, mutayyaban, inda aka sa masa turare kamar da yadda ake yin kwalliya, amma gida ne ake yi. Faqama yusalli hatta asbaha. Lillahi. Ango maimakon an yi wanka, an sa kaya masu kyau, an sha turare, ga amarya ya kama sallah har gari ya waye. Ai bai haƙura da ita ba, ai ita ma Mu'azatu ba abun da inda ta tausaya irin ran da za ta mutu.
Ba ta yi aure ba har sai da abin nan, ina jin shi ne ai. Abin nan kawai tana zaune da tana ta kuka, tana ta kuka, ta wuni kuka, ta kwana kuka a rayuwar ta ranar kawai sai ga tana dariya. Ce me ya faru? Ta ce ba komai. Ta ga dai ana sallah, ya ce na gan shi ne na yanzu ya zo ya gitta cikin wasu kaya, wata alkyabba mai kama da kaza da shi da abokansa. Ya ce min ki yi haƙuri, yau za ki same mu. Ba ta ƙara wata sallah ba ta mutu. Faƙama yusalli hatta asbaha. Wa fa'alat mu'azatu kadhalika. Ita ma tunda ango na ta sallah, amarya ma sai sallah. Ba za ce to amarya sai disco, sai kaɗe-kaɗe, sai canjin wayoyi. Falamma asbaha atabahu Ibnu akhihi. Da yi waye gari faɗan dan uwansa ce kai haka ake yi ala fi'lihi, ai ba haka ake ba, kaza kaza da sauransu. Tunda to ana jin sa yana ta sallah. Wannan an sake samun wancan sahabin kenan, Abdullahi dan Umar. Shi ma dan Amr ne, Abdullahi dan Amr dan As. Faqala lahu innaka, sai ce masa to mena innaka adkhaltani baitan, ka kai ni daki, azkaratni bihin nar, ɗakin ya tuna min wutar jahannama. Saboda to ɗakin gidan wanka ana tafasa ruwa a irin nasa can akwai tukwane ana dafa ruwa, ɗakin yakan yi zafi. Ya shiga ciki wajen wankan nan za ka yi gumi, shi kenan sai a dirje ka yanzu nan za ka fito sukul. Ya ce to wannan ɗakin ya kama da jahannama. Thumma adkhaltani baitan, ka kai ni wani ɗaki, adhakartani bihil janna. Tunda ɗaki mai turare mai menene nan inda aka sha kwalliya ya yi kama da gidan aljanna. Fa ma zalat fikirati, tunanina bai gushe ba bainal jannati wan nari kenan fihima hatta asbahatu. وروى الإمام الطبراني في الكبير عن عنبسة بن الأزهر قال تزوج الحارث بن حسان وكان له صحبة. Shi wannan ya haɗa zamani da annabi. Faƙila lahu atakhruju wa innama banaita bi ahlika fi hadhihi layla. Wannan daren zaka fita? Asubahi zai fita sallah. Aka ce zaka fita da dare gashi kana da amarya. Faqala wallahi inna imra'atan tamna'uni min salatil gadati fi jam'in la imra'atu su. Ce wallahi lalle matar da za ta hana min zuwa jam'in asubahi fi jam'in ainihin galgal salatul gadati fi jam'in lamra'atu su, matar sharri ce. Ya wuce abunsa masallaci.
Ai ko suna da yawa yanzu malam.
Eh?
Suna da yawa kuma matan sharrin nan.
Yanzu ba ga an buga wata har cewa ake cewa ana halatta musu su yi sallar jam'i saboda kwalliya. Su haɗa salloli saboda in ta yi kwalliya bai kamata ta yi wanka ba. A haɗa sallah kwana uku, wai malamai suke ba su fatawan haka. Wani ya ce ya halatta ta yi shafa. To matan ne ake wa karatu, matan ne ake neman shiga wajensu. To yanzu Allah ya gafarta mana, mutum ya yi kwalliya, a kwalliyan nan ana kashe wajen kusan miliyan kaza akan kwalliyan, akan yi kaza. To yaya magana sallah ce a yi shafa. Lalura. Tunda akwai shafa sai a taɓa ruwa haka ɗan a shafa haka shikenan a yi sallah haka. Sai ya ce amma na hannu fala nusalli illa fi darra. Kun ga mu yanzu ina cewa haka ba ma sallah sai an shiga matsatsi. An ga an fara sallah ciwo ne ya zo ƙasa, ko yaƙi ne ya ɓarko, ko wata fitina ce ta danno, to lokacin za ka ga ana sallah, a roƙi Allah, a koma masallaci, a roƙi Allah. Kila ba mamaki yanzu fitina kuma ta kai fitina, in musifa ta dana ce a bar masallaci, don fitina daga masallaci take. Shi ya zan billahi. Na da ne ma na Allah zamanin wa'annan mai kyau dai, idan fitina ta dawo za a koma ga Allah. Yanzu kuma fitina ta zace a bar masallaci, a rufe masallaci. An yi falan nusalli illa fi darra Wa sadaqa fina qaulal qa'ili, magana mai magana ta tabbata kanmu. Ya ayyuhaz zalimu fi fi'lihi wa dhulmu mardudun ala man zalam. Ila mata anta wa hatta mata tashkul musibatu wa tansa ni'am. Ya ayyuhaz zalim, ya macoci, azzalumi fi fi'li aikace aikacensa, wa zulmu mardudun, zalunci fadawa yake alaman zalama. Ila mata, har zuwa yaushe, anta kai ɗinna, wa hatta mata, har sai yaushe kana nan a haka, tashkul musibati, kana kukan bala'o'i, watan ni'am, kana manta nemomin da Allah ya maka. Wannan ainihin kenan suratun min alqur'ani ahabbu min nafsi. Wani shi kuma bawan Allah ai takensa wata sura daga alqur'ani ta fi soyuwa daga rayuwana. An Jabir ibn Abdullahi qala kharajna ma'a rasulillah. Wani rana mun fita da annabi, ya'ani fi ghazwati zat riqa, yaƙin da aka yi da ake ce mata yaƙin zat riqa, yaƙin kyalle sai dai ba a fasarawa wa shaka zat riqa. Fa asaba rajulun imra'ata rajulin min al-mushrikina, wani daga cikin dakarun musulmai ya ƙwato wata matar wani mushriki. To wancan mushrikin da aka ƙwace matarsa ƙwaro ne. Fahalafa, ya rantse da abun da ake rantsuwa da shi, Allah an tahi hatta uhrika daman fi ashabi Muhammad. Ya rantse wa Allah ba zai daina bin sahabbai ba, ba zai koma gida ba sai ya zubar da jinin wani. Shi an ya sha alwashi sai ya zubar da jinin mabiyin Muhammadu. To arne. Fa kharaja ya tabi wa asarar nabi. Nan ya fita yana bin sawun annabi. Ya ɓoye in an juyo an sun tafi bi su. Kaga nan na nuna annabi bai san gaibi ba. In ya san gaibi zai ce ga wani can a cikin lungun can ko kamo shi. Fa nazala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama manzilan. Shikenan annabi sai ya sauka a wuri. Faƙala saboda ihtiyatatu. Ihtiyati dole ne tsaro. Sai ce yau man rajulun ya kala'una. Mu za mu yi bacci. Wanne mutum ne za a samu ina ɗan da ya kai ɗa zai gadin mu? Fanta daba rajulun min al-ansa min al-muhajirin. Take wani daga muhajirai ce gani. Shine Ammar ibn Yasir. Yana magana a amintacce ne. Wa rajulun min al-ansar, ansara ai ba za su bari ba. Wani tashi daga Ansarawa, Abbad ibn Bishr. Wa'annan yan uwa guda biyu, ba ansare da muhajiri, suka ce ba komai, a kwanta runduna ta yi bacci. Sun san isa ko ina. Faƙala kuna bifami sha'abi. Ba annabi haka tunda annabi shine mai duka. Saboda haka nan tunda dai za ku yi tsaro, babu shakka ba a shakkan tsaron ku bara daidai, amma ku kula da hanyar sha'abun nan, ko koma can. Qala falamma kharaja rajulani ila fami sha'abi. Ainihin wa'annan dakaru da suka fita zuwa bakin wayannan duwatsu, ittaja al-muhajiri. Wannan ba muhajiri waye kenan? Ammara. Sai ce to yanzu in ana gadi ba a bacci, ba a yi ta yini duka. A fara tun bayan isha har zuwa asubahi duka. A yi hira a koma nan, a yi hira a koma nan. Ɗan daidai wannan ɗan lokacin mun tuna bacci sai muku ɓarna. Sai a raba. Kai za ka yi gadi a farkon dare, ni zan je zan yi gadi a ƙarshen dare. Yanzu zan kwanta bacci ko kuma a duba ke jin bacci. Shi kenan, je kai baccinka.
Shikenan muhajiri ya kwanta, wa qama al-ansari yusalli, ba ansari shi kuma tsaya yana sallah. Wa rajulu, arnan can yana nan, ya kwanto, ya kwanta, ya jawo ciki. Falamma ra'a shakhsahu, da ya ga jikin mai sallan nan, Arafa annahu rabi'atan lil qaumi, ya san dan sitiri ne a mutanen. Wannan ya mai abun nan ne, tunda kafin ya karasa hanyar da ibiyo din sai ga mai sabo. Faramahu bi sahami fa wada'ahu fihi, tunda maye ne. Ya ɗauki kibiya ya harbe shi mara kawai sai a jikinsa. Fa naza'ahu hatta ya ja kibiya ya girgiza ya cire ta. Ka dai dubi kibiya tana da wani makalabutu, in ta shiga za ta kwaso abun nan, amma kibiya ta same shi sai ya jijjiga ya cire ta. A taƙaice dai ana harbinsa yana cirewa sai da aka harbe shi uku. Ga ɗan uwan shi yana kallo, a'a ya zai tashe shi, ai sai ya gama wannan raka'ar sannan zai tashe shi, don yana baƙin ciki ya yanke sallarsa. Bi thalathati ashubin thumma raka'a, ya ruku'i wa sajada. Wancan duk yana tsaye fa. Thumma tadaba, thumma tabaha sahiba, in tabaha sahibu abokin sa ya miƙe. Falamma Arafa annahum gada nazaru bihi haraba. Lokacin da ya fuskanci wayannan mutane sun gan shi, to nan ne ya tsere. Walamma ra'al muhajiri, yayin da ba muhajiran nan ya gama bil ansari, abun da ya samu dan uwansa ba ansari Ubada min ad-dami, qala subhanallah, subhanallah, ala an bahtani awwala ma rama rumi, baka farkar da ni ba farko yayin da ya harbi. Qala kuntu fi sura, ai ina wata sura ne aqra'uha falam uhibba an aqta'aha, ba na san yanke ta. To yanzu ka duba, ba yaƙi, ba fitina, ba komai, mutum yana karatu kawai sai yanke. Wani man ya zo ya same ka kana karatu, ko ya ɗan tsaya ma ka kai inda za ka sai ce maka salamu alaikum, wani ma da aiki zai tare ka. Amma wanda yake karatu sai dai ka tsaya masa inda yake, ka tsaya in ya kai inda zai kai ya san da kai sai ya tsaya. Amma ba za ka yanke Ƙur'ani yayin da kake so ba. Shi yasa za ka ga ai kafofin watsa labarai da suke wulaƙanci wa Ƙur'ani. Za ana tsakiyar aya ya datse ta. A datse ta babu ruwansu da menene karatu ne, menene, menene. Kila in waƙa ne ma za su iya kiyaye ta, amma Alƙur'ani tafsiri ko menene ko tafsirin waye za su yanke shi. Wanda sai ki ce ba musulmai ba. Wa ka'anni bi Ubada bin Bishir, kaman ga kai ka ce ni mai rubutun ne yake magana, tunda ainihin daɗin sura ya sa ya ƙi yanke ta. Yace kai ka ce ga abun da ke faɗi hina ma asabahu samu, yayin da kibiyan nan ta same shi, kai ka ce cewa yake cewa amma wallazi la khulda illa li wajhihi wa man laysa fil izzil mani'i lahu kufu. La in kana bada'u as-sabri murran madhaquhu laqad yajni min gibbatihi thabar al-hulwa. Amma wallahi wa amma wallazi, na rantse da wannan da la khulda, ba wani mai dawwama illa li wajhihi sai fiskarsa, wato Allah kenan. Wa man laysa fil izzil mani'i lahu wa man laysa lahu kufuwan, wanda bai da makamanci fil izzil mani'i wajen izza. La in kana bada'u sabri murra, ko da fara haƙuri na da ɗaci. Malam kibiya ta tsake ka kana son sai ka je wuri kaza. Mazaquhu ɗanɗanansa laqad yajni, amma haƙuri na janyo ainihin athamar hulwa, sakamako da dada min gibbatihi daga sakamakonsa. Wa qala Ahmad bin Musa al-Thaqafi, Wajen shi ma dai magana akan haƙuri. Nubbitu khawlatu amsi qad jaza'at min an tanuba nawa'ibad dahri. La tajzi'i ya khawla wasbiri innal kirama banu alal sabari. Nubi'utu, an bani labarin khawlatu amsi kada jaza'a, ta yi raki, min an tanuba, akan ta ɗauki nawa'ibar dahari, musibin zamani, ta kasa haƙuri. La ta jazi'iyya khawla, tarhimi ne, sai gutsure hanci. Khawlatu wasbiri, ki yi haƙuri, innal kirama, masu mutunci, banu, an gina rayuwansu ne ala sabari. Waka anni bihi, wannan kaman ina tuna wa'annan maganganu ne. Waka anni bihi, kai ka ce ni da wannan bawan Allah ya ƙolo bi lisanil hali, ina faɗi ne da lisanul hali. Hukumul maniyyati fil bariyati jari, ma hadhihi dunya bidari qarari. Iqdu ma'aribakum sira'an, innama a'marukum safarun min al-asfari. Man yarju طيب العيش فيها يبني الرجاء على شفيرها هاري، والعيش كل العيش بعد فرائها في دار أهل السبق أكرم دار. Hukumul maniya, hukuncin mutuwa, fil bariya jari, hukumul maniyati jari, hukuncin mutuwa mai gudanawa ne a cikin halittu duka, mana kowa zai mutu. Hukuncin mutuwa an riga an zartar da shi, yana gudana fil bariyati, a halitta. In Allah ya kaddaro mutuwa, dole sai ka mutu. Ma hadhihi daru, ma hadhihi dunya bidari qarari. Wannan duniya tamu ba gidan zama ba ne ba. Iqdu ma'aribakum, ko biya bukatunku, sira'an, da wuri-wuri, innama a amarukum safarun, rayuwa kan ku tafiya suke, min al-asfari. Ainihin a amarukum safarun, tafiya ne rayuwanku, min al-asfar. Yau ba gashi muna 3 ga wata ba? Wannan shekara ana 3 ga wata, yanzu nan za a fara watan 3. Yanzu nan za a fara kaza. Ƙarshen ta sai kaji ana saura kaza mu yi azumi, saura kaza mu yi azumi. Yaushe muka yi wancan azumi? Yaushe muka yi babbar sallah? Yaushe aka yi kaza? Shi duk sun kare. Yanzu baina nawa baina azumi kwana kaza. To da haka nan ana ta tafiya, ana ta tafiya. In ka waiwaya ga baya sai ka ga wannan yayi yaushi, wancan yayi yaushi. Gashi ya zama fari. Yaro ƙarami da can kana kallon shi kyakkyawa, yanzu ya koɗe, ya ƙoje, ya ƙoje. A'a. To da za ka kalli kanka sai ka gano ka nunka shi ƙojewa. Man yarju tibal aishi fiha, duk mai neman daddaɗan rayuwa a nan da gidan duniya, shi ya badin raja. Yana gina sa ransa ne ala shafirin hari, akan gaba mai rushewa. Wal aishi kullal aishi, rayuwa mai daɗi, dukkan wata rayuwa mai daɗi, ba'ada fara'iha, ko ba da faragiha ne ainihin ko bayan ta ƙare ne, fi dari ahli sabqi, a can gidan wanda suke rige-rige, akramu dari, gidan lahira kenan. To ina ganin za mu tsaya. Wancan muna son mu samu malhuzatun nan da kyau. Ai mun shawo gangara. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.